Ji Babiyana tana cewa wai ta ce mata fansa ta zo ɗauka rayuwata. To Babiyana, kafin ki faɗa ma ni naji, ni naji fansa da na mata me. Ta ce duk wacce zan aura dole sai ta raba ni da ita. Wane ne wane ne? Ku duba, kun san wani abu, wani irin hali da take da shi wanda ko sai kana da brain sosai zaka iya gane kanta. Ko lokacin da ta san ta raba ni da mata na duka biyu ko, sai kuma ta fara hawa live tana yaban matan, ni kuma ta dawo tana zagi na, which bayan ta san tana ganin ta riga ni da ita. Ta ce mani, "Baby, baby, ka rabu da matan nan, a saki nawa ka mata? Gaya mani ka baby, ka san ni da kai babu wani tsakani da Allah, ka gaya mani saki nawa ka mata." Wallahi buɗe baki na nace mata saki uku na mata, saboda ga how she will react. Nace saki uku na yau matata. "Saki uku yau matarka?" Nace saki uku na yau matata. Nake gaya mata fa ita, kun gane, which ni na san cewar matata ni da ita saki ɗaya ne. Na zo a biye wannan da matata ta faɗi maganganun nan a social media, na ƙara mata ɗaya. Na zo na yanzu, na zo a idan matana ya ƙare, na zo da na ji ta fama fara wannan maganganun. Dama ina da target, ni ma ina a very very intelligent mutum, kuna gani nan. Sai na ba a hankali ina dudduba, na dudduba, saki biyu ne. Ni da matata dawa mi blocking juna ba ta WhatsApp. Piyam, na ce matata tana kira kawai, na ce na mai da ke. A baby, ai in ka mai da ni yanzu, ai yanzu iddar na idda, na gama idda da kwana 6. Yawwa, saboda haka ka dawo a ƙara ɗaura mana aure. Haka na shiga jirgi a gaban kowa, na je na sami iyayen matata, sun zama iyayena, suka mun faɗa kaza kaza kaza, wannan ka hana ta social media. Social media is a business already. Mutanen da ba sa gane yaya social media take. Ni na matata ta amfani social media cause ta zama rufin asirin da ta samu da social media, ba ta harkar karuwanci ba, ta harkar cuta ba, ta harkar komai ba. Matata talla take yi, a bata yar 50 ce, a bata yar 100,000 ce, a bata. Alhamdulillah, ta samu rufin asiri ta me? Ta inuwa ta da na dora ta a social media, da darajar ta aure ni, darajar ta aure ni, ta zama famous. So wannan abin duk ya buci. Na zo na dawo da matata. Da na dawo da matata, sai ta rasa kuma ta ina ma me za ta ce mini ne. Ba ma ita ba, akwai mutane da yawa da na dawo da matata kansu ya kulle, sun rasa kuma me ma za su ce mini. Saboda ni akwai mutanen da ba ma ita kaɗai ba, mutum biyu zuwa wajen biyar yan social media da suka tambaye ni, "Kai ku saki nawa ka mata?" Na ce wallahi saki uku na mata, saboda ina so ga yadda za su yi reacting. Uwa uwa ku, kashi nake ji, kashi nake ji. Dan ni bana recording din voice din mutum ne, kuma bayan da za a yi recording din voice din mutum ko voice din ko wayan da muke da ita, ban ta bayan da za a yi ni ne recording din voice din ta. Amma wallahi so shida, na rantse muku da Allah da Annabi, in na mata sharri kada in fita daga nan gurin. So shida tana attempting, "Baby, zo mu mai da auren mu." Ina ki. "Baby, zo mu mai da auren mu." Lokacin da zan tafi auren Binta Siga, na rantse muku da Allah, a daren, Aminu J Town shaida ne, Aminu J Town shaida ne, na rantse muku da Allah, ta kiran ta ce, "Baby, kada ka je wannan auren, ka dawo, ka zo nan Kano a mai da auren." To ai ni wannan aure kowace irin mace dan aure ki ke sai dan kalle ki karuwa ta kawai. Wallahi wallahi, hayya hayya.
Barka da zuwa tashan Labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Assalamu alaikum, my dear Sayyida Sadiya Haruna. Kin yi magana akan cewa ke yanzu kin yi aure, kina bayan mijinki. Wani mijin naki? Mijinki da kike gaya min kan cewa idan da dan ta shine sai dai na Khadija yarki ta yi karuwanci, ba zai iya ciyar da ita ba, ba zai iya mata komai ba. Shi kike nufi? Wanda ya tozarta ki, wulakanta ki, ba ci ba sha, shi kike nufi? Idan shi kike nufi, let me remind you, like, let me reset your brain, mama.
Na ce wallahi na yafe maka, amma ba ni ba kai har abadin abada. Sai kin gan shi very young, very young. Na ce miki 3 years kawai ya bani, very young, kuma bai yi aure ba har yanzu, rabuwar mu shekara 10.
Na rantse miki da Allah ba biya na da zan koma da shi ba, da sai mutane ma zan ce to ina da irin wannan mijin kuma na bari na zo wai ina kula irin wayannan. Wallahi ya wulaƙanta ni ne, shi ku rayuwa ta wulaƙanta shi. Ai sakayan Allah ya fi na kome. Shi yasa mutum ya maka ba karkara ma kawai ba shi da Allah. Wallahi abokanai maza ai
Kina ji, ban so mu yi wasan voices ɗin nan ba because it's our own personal, like dirty dirty something. Amma ke kika fara kawowa, so I don't have any choice rather than to come and play it out for you guys to judge. Ai mutane sun san manipulation ɗinki. Ga voice nan na biyu, kin ce ni yar ƙwaya ce. To yanzu ina so mutane ku yi alƙalanci, ni da ita waye ɗan ƙwaya?
Suna da daɗi. Kin gani, abokanai maza, ni zan gaya miki daɗin. Suna da daɗi. Duk abin da za ka yi kuma ba za su bar ka yi ba. Kuma kin ga abokanai na maza, kin ga Abba ɗan Kano ne cikakke, ya san wani lungu da sako da kuma duk wani alfarma za a iya a nema mana. Sannan na biyu, mai Suleiman kuma police ne. Kin gane irin wannan abu ai. To duk abin da za ka zo, to jiya da sassafe na gaya miki yan drugs suka zo gidanmu. To saboda wannan abokin shi ma yayi zuwan sassafe gidana, wai suna searching, sun zo gidan wani Nura a sama na. To da bai zo ba da gidana za a shiga, kuma kin ga an shiga an samu matsala. Ya ce ai nan gidansa ne, nan gidan matansa ne. Ya nuna mu ID card ɗinsa. To kin ga shine advantage ɗin mu'amala da irin waɗannan.
To kuna ji faɗan sanda ne ya yi ƙarya, ya san tana ajiye drugs a gidanta, but he used his ID card as ɗan sanda, ya bata garkuwa, ya bata kariya. Shi kuma Abba is using his connections like throughout Kano, duk abin da ta ku gane me yasa irin su Jabir Kauna da kuke mamaki me yasa take cin lafiya. She has connections like everywhere. Ku gane, 'yan sanda ne fa suke amfani da garkuwarsu ta 'yan sanda suke tare ta. To kai hango min gravity na offense na mutumin nan da zai yi. Abin da yasa na tuna miki wannan, kin ce min 'yan ƙwaya. Please, NDLEA, challenge ne dan Allah, I challenge her, ku zo gidana na bazata kawai ku wanko kafa ku, ni na ba ku dama. Track my number, ku zo gidana ku yi bincike na gaggawa, ku daga har brassiere ta, kar ku rufa min asiri. Sannan ku je gidan Sayyada Sadiya Haruna ita ma ku duba. Daga nan za ku gane who is a drug addict. Ni ina tunanin gaskiya you're into drugs, kina sai da ƙwaya, saboda still zan kawo voice ɗinki inda kike cewa codeine katan katan kike siya kike ajiyewa, in mutane sun zo kike basu. Kin ga kina basu nan, ba za ki basu kyauta fa, definitely kina suna baki kuɗi kina basu ne. Mu je zuwa ga wani voice ɗin. Inda na biye miki, kin so in yi wa Aisha Humaira da Rarara cin mutunci, ba irin abin da ba kya kira na ki gaya min. I was dealing with depression at that time. I wasn't thinking straight. Bai kamata ki zo kina ce min na zo ni ba irin abin da ban yi wa Rarara da Aisha Humaira ba, sun zo ga abin da suka yi min. Ba ma ba zan sa wannan voice ɗin ba, zan fara sa wannan voice ɗin.
Allah sarki, thank you so much for encouraging me. Wallahi kin san kalma mai kyau ma sadaka ce. Wannan faɗin Ubangiji ne. To ki yi min babban sadaka. Ki yi min babban sadaka, Allah ya baki lada. Nagode, nagode, nagode. Kuma wannan voice note ɗinkin na, wallahi in bai biya zo ma sai na kunna mishi yaji. Nagode, nagode, nagode. Kuma wallahi zan ci abinci na. Baki jin da na ji daɗi ba, na ji farin ciki, ina murna ni kaɗai ina zama wallahi. Ni kaɗai, baki jin da nake jin daɗi ba. Thank you so much for the word of encourage. Kuma I will forever be grateful. Wallahi wallahi wannan mata momi momi na jiga wannan haka ta faɗa. Duk da cewa ba ta san komai ba. Ta ce amma ki gani mana, ni ma karan kaina bari in gaya miki. Ina tuna alkhairin da Rarara ya min ne. Na farko na zuwa min da yayi a prison da kuma motar da ya bani. In ba haka ba ai su karan kansu akwai abubuwan da suka mun. Yau idan na fito nake magana za a gan kamar yadda kika faɗa, a ce sai da duk mutum da kike mu'amala da shi butulu ce, sai ta tozarta shi, sami shi yasa ni ƙyale su. Aisha Humaira, ko za ki tambaye ta, ki tambaye ta. Na yi blocking ɗinta ta ko ina.
Ashe kin yi blocking ɗin Aisha Humaira, our superstar.
Saboda menene? Kana tare da mutum kana yi ba daidai ba, wai ba zai fito ya gaya maka ba, amma kuma sai dai ya je ya gaya ma wani a waje kaci. Kin san babu daɗi.
Aisha ba munafuka bace.
Yanzu idan ina abin da babu kyau, idan Aisha Humaira ta same ni ta gaya mini, zan ji haushi ne. Amma a waje ne nake ji take cewa wai ita tana tsoron mu'amala da Sayyida Sadiya Haruna, kar gobe ta tona mata asiri. Ai wanda ya kamo magana ma na ce mishi duk mai tsoron mu'amala da ni munafiki ne. Idan Aisha Humaira ta yarda da kanta, idan Aisha Humaira ta yarda da kanta, wallahi ba za ta ji tsoron mu'amala da ni ba. Sannan ko da na mata sharri sai ya koma kaina, saboda Allah ba a zalimin bawansa ba. Duk mutumin da yana tsoron mu'amala da Sayyida Sadiya Haruna, a bincike shi, bai yarda da kansa ba ne. Ni kuma amsan da na bayar kenan, kuma na san wallahi sako na ma ya isa tuntuni, saboda kin san duk abin da ka riga da ka furta shi is no more a secret. Amma dan amana ne kada yake aje secret. Amma duk abin da ka furta shi, kar ka tsammani wai kowa ne zai aje maka secret. Ina jin wannan kalma har yau, idan za ki kashe Aisha Humaira, wallahi ba za ta ce miki ga dalilin da yasa Sayyida Sadiya Haruna ta yi blocking ɗinta. Ina ga ba abin da za ta bani.
Ashe kin yi blocking
Abin da ina da shi ma ba ta da shi.
Abin da ina da shi ba ta da shi. Wanda ni na san ba siyasa bane mun, kuma ba namiji bane mun, sana'a ta ne mun. Tun kafin san
So ina so ki gane, wannan faɗan ba wai na tsofaffin karuwai ba ne, faɗa ne na ilimi. Ina miki faɗa ne na ilimi. Kin gane? Ki gane, ke kina amfani da manipulations. Ke munafuka ce, you're a two-faced conniving bastard. Ni kuma I'm just plain. Duk abin da yau na fito na faɗa, abin da kika faɗa ne a bakinki. Ke kika faɗa da bakinki, you're a chronic lesbian, I have the voice, zan fito da shi. Ke kika fito kika ce you're a drug dealer, I have the voice, zan fito da shi. Ke kika fito kika ce ga abin da su Rarara suka yi miki, inda zaki fito still na fara fito da su. Ke kika fito, duk abin da kika faɗa, ba wanda na miki ƙara. Namijin naki ma, kai ma ka jira tonan sililinka. Kai da baka da fankan fayo, baka da komai, dama ta ce Allah ya gama wulakanta ka. To kai ma ka jira, kai ma ka jira. Una never see anything. Nan da shekara 200 we go still dey here. May we open our nyash, eh? May we open am wide. Audience namu fa suna da hankali, sun san a cikinmu mai hankali, sun san a cikinmu mara hankali, sun san mai class, sun san wanda ba shi da class. Kin gane, Sayyada? Sayyada, depression can never be part of my portion in Allah's name. Insha Allah na warki. But depression ɗin ya dawo kanki. You just dey bark like a dog, like a tiny, tiny little classless dog, bitch.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.